Dani Olmo ya ce ya sadaukar da bal ɗin da ya ci ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ga 'yan uwansa baki ɗaya. Ya ci bal ɗin ne a yayin da aka sako shi a second half, shine wanda ya ci winning goal. An saka shi a bayan striker, wato Robert Lewandowski kenan, a cewar shi Dani Olmo. Sannan ya ce yana iya bugawa a ɓangaren gefe da gefe, amma a duk position ɗin da coach ɗin ya sa su zai iya buga wannan position ɗin, a shirye yake da ya buga ko ina coach ɗin yake so ya buga mishi. Ya ƙara da cewa a shirye muke da mu buga ko ina coach ɗin yake so, sannan kuma ba za mu taɓa sarewa ba, ko da a minti 90 ne ko kuma minti 100, ko da yaushe za su danna ball domin su samu damar yin winning a kowane wasa. Don haka a shirye suke da su komai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kalma ɗaya tak ga ɗan wasa Dani Olmo duba da irin nasarar da ya zo mana da ita a ƙungiyar tamu ta Barcelona. Mu haɗu a comment section.